Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da ku a sake saduwa da mu a cikin filin namu na Adar Studio kenan. Fata alkhairi zuwa gare ku dukan ku baki ɗayan ku ƴan group group ko kuma da kuma waɗanda ba sa a cikin group kenan. A misali zuwa gare ku ƴan group Hamidu Mai Dare kenan, da fatan dai kuna lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya, musamman zuwa gare ka Muhammad Idi kuma zo kenan. President da group. Ana muku fata alkhairi ku baki ɗaya insha Allah. Adar Studio dukkanin abubuwan da ake yi a ciki lalle yana nishaɗantar da ku, to kuma sai dai abin haushi shine babu abin adar ainihi abubuwan da ake yi a cikin Tawa kansa kenan a ciki. To insha Allah a yanzu za mu so mu kawo muku dukkan waɗansu tarihin 'yan zaba ko ma image image ko kuma labari ko kuma bidiyo na 'yan zaba insha Allah a Adar Studio kenan. A insha Allah ga dai yadda Adar Studio yake tiya kenan, da mai buƙatar ya shiga cikin site ko kuma YouTube ko ma wata ina ce ta Adar Studio, za ka iya shiga cikin Google Chrome kin ko kuma wanda kake amfani da shi kenan. A sai ka shiga kenan ka rubuta, shiga cikin Google Chrome. Dukkan mai buƙatar ganin yadda aka yi zaba kuma yadda take tiya insha Allah a bana dai ko kuma daga yau zai ga gansa insha Allah. Dukkan ku fata alkhairi zagaro sai ku yi www point adarawa adarawa point blog spot, sai ku sa point b, sai ku shiga kenan. Ga shi nan shafi da kun san rubuta ma wayar ku za ta nuna muku shafin. Ga sunan bidiyo kan ko kuma da audio ka ga waɗannan duk abubuwan da akwai ciki. Ga na rubuta muku shafin na Hausa ne. To kenan duk abubuwan da akwai ciki na Hausa ne. Insha Allah za a so maka muku labarai na 'yan zawa kenan daga group Hamidu Mai Daga kenan insha Allah. Za dukkanin ku baki ɗaya sai ku shiga ku saurari waƙar da kuke so kuma bidiyo kan da kuke son ku kalla. Za ku iya kallon bidiyo kenan na 'yan zabawa insha Allah daga yau kenan. Za mu so mu samu su insha Allah. Gashin sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka kalla. Misali wannan waƙar Ali Shu ce ta bidiyo da kun danna nan za ku ta so mai kenan. Ku ɗan jira kaɗan za ta baku. Sai ku saurara kenan. Ba dole sai mutum kana da katin memory ba ko kuma ko kana da ita dan ƙarama ce baka son saka abubuwa a ciki, za ka yi duk inda kake za ka saurare su kenan kai tsaye, ba wai dole sai kana da memory ba. Yanzu gashi nan zai so mu baka ko kuma zai so mu baki. Haka ma idan ma bidiyo ka ne na zabuwa ko kuma karatu ne za ku iya karantawa. Gashi nan kenan kaga ya soma.
So da tafiya da ni da kuna wanda kake yake maka rana. Na yi kuka waye idona, na yi laifi a yau za ni tuba. Taimaka mini ki sani adama, ki yadda manta da ni za ni suma. Labari na zuciyata, kin yi mini halarci gari kina yi niyyar bitilci. Hakan ya zame min da na sani kwalla idona sai na zuba.
Yawa tambari wannan da kuke gani na saman bidiyon tambarin Adar Studio kenan, ainihin 'yan jihar Tawa ne kenan insha Allah. Fata alkhairi zuwa gare ku ku baki ɗaya, kuma za ku iya shafin mu na YouTube kenan. Ku yi shi ma www point a point YouTube, ku www.youtube kenan .com, sai ku sa slash wancan, sai ku sa sai har yanzu ku rubuta Adar Studio. Amma nan a nan Adar a haɗe yake kenan, Adar Studio a haɗe yake, ba sai kun raba su ba. Adar Studio sai ku shiga. Da kun yi so ɗaya ma shafin wayar taku za ta yi rajistan shafin baki ɗaya kenan. Yanzu ga sunan waƙoƙin duk wanda kuke so, wala waƙar Shamsu, wala Sa'adu Shola, mata wane ne, wala ma bidiyo na 'yan zabuwa kuma abin nan za ku iya samu a nan insha Allah daga yau kenan. Insha Allah na fata alkhairi gurin ku baki ɗaya. Ga sunan sai ku saurari wanda kuke so kenan. Ko kuma za ku iya research cikin sunan abin da kuke da buƙata kenan. Ga wurin research na a sam hakan ma a wancan shafi haka ne. Wannan shafin na YouTube ne kenan, wancan shi kuma site ne na internet, wancan za ku iya karanta kuma za ku iya saurare kenan. Insha Allah na ku fata alkhairi dukan ku baki da mu kasance tare a ko da wani lokaci kenan. Ga sunan waƙoƙi, kowane ɗan waƙa shi na da sunan shi. Haka ma biduka na 'yan zabuwa za a gaya muku ga sunan ɗan zabuwan da ke yi da shi da wannan. Haka ma in tarihi ne ma za a aza muku sunan tarihin wanda ake ba da tarihi a kan shi kenan insha Allah. Kuma su bidiyon da kuma dukkan tarihi na 'yan zabuwa za su fito muku ne daga group Hamidu Mai Dare kenan insha Allah. Na muku fata alkhairi.
Kamar yadda muka saba kenan a Adar Studio, insha Allah na muku fata alkhairi ku dukan ku baki ɗayan ku. Mun kasance tare a kowane lokaci. Group Hamidu Mai Dare, shafi mai shirin baku kenan a abubuwa na 'yan zabuwa. Ga group ɗaya a nan kenan insha Allah. Shine zai baku abubuwa na 'yan zabuwa. Hamidu Mai Dare gashi nan group wannan shine zai baku shafuka na 'yan zabuwa kenan tare da su Muhammadu Idi Kumando. Gashi nan wannan shafin shine zai baku tarihi da dukkanin abubuwa dai na 'yan zabuwa insha Allah. Ku kasance tare da a kowane lokaci. Na muku fata alkhairi ku dukan ku baki ɗayan ku. Sai kuma mun haɗu kenan insha Allah. In kuna da kuma buƙatar wani abu, za ku iya tuntuɓa ta akan shafin da kuka shiga kenan na Adar Studio. Da kun shiga zai nuna muku idan kuna da buƙatar wani abu kai tsaye kenan, za ku iya tuntuɓa wanda ke da buƙata kenan ko kuma masu shafin. Gashi nan www adara 1 block B. Da kun shiga zai ba ku da number da address da komai don ma kuna da buƙatar tambaya kuma kuna da buƙatar wani abu. Gashi na nuna wannan shafin ba wai yana nufin na Adarawa bane kawai, a'a, sai dai shafin ainihin wanda ya buɗe shi ɗan jihar Tawa ne, Adar kenan. To ma'anar Adar kenan kuma Adar Studio. Gashi nan ga wurin da zaka iya tuntuɓa wanda ke da buƙata nan kenan domin a saka maka da ke so kuma a tura maka abin da ke da buƙata. Insha Allah za a ci gaba da sambaɗa muku harkokin 'yan kokowa kenan da dukkanin ma waɗansu abubuwa suka shafi jihar Tawa kenan insha Allah, da dukkanin ma duniya baki ɗaya. Ina muku fata alkhairi ku dukan ku baki ɗaya, musamman zuwa gare ku 'yan gurfa Hamidu Mai Dare kenan. Fata alkhairi zuwa gare ku dukan ku baki ɗaya, sai kuma mun sake haɗuwa kenan a wani karo insha Allah. Na bar ku lafiya. Sai kuma mun sake haɗuwa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huta lafiya.